إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الصبر 19 ga watan Rabiul Akhir, hijira 1445. Saboda hutun da muke ciki, sai na ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu karanta littattafai guda biyu ko guda ɗaya. Littafi na farko shine Al-Aqidatu Sahiha wa ma yudadduha, littafin Al-Sheikh Al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala. Wannan littafi asalin shi kamar da za mu zo mu ji muhadara ce, lakca ce malam ya gabatar akan aqida ingantatta da kishiyoyinta, inda ya mai da hankali akan magana akan tushen aqida, imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa, da imani da ranar ƙarshe, da imani da ƙaddara. Sannan ya bayani akan wani ko wasu daga cikin rassan aqidar Ahlus sunna, wa'annan su ne tushen su, su ne asalin su, wato imani da Allah da mala'iku da littafai da manzanni da ranar ƙarshe da kuma imani da kaddara. Kuma malam ya bi hanyar magabata wajen karantar da aqida da ma karantar da dukkanin ilmomin shari'a, shine sauƙi da sauƙaƙawa tare da amfani da usulubi mai sauƙi, wanda wannan shine tushen Alƙur'ani da Sunna. Alƙur'ani da Sunna sun karantar da usulubin da kowa na iya gane shi, banda wasu abubuwa da sai malamai sun yi bayanin su. To wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata mu kula da shi, mu karantar da iyalanmu shi da yaranmu da almajiranmu a makarantu saboda matuƙar muhimmancinsa. Abu na biyu, karatunmu na wannan littafi zai kasance jan baki da fassara. Malam zai ja baki sannan mu fassara, sabanin yadda muka saba karatu a wannan wuri inda ni nake karanta kuma ni nake fassara. Amma dan neman sauƙi muka dakatar da karatukanmu na mako da muka saba karatu littafin Sahih Bukhari, Usulul Iman, Al-Aqidah Tahawiyya. Muka ɗauko wannan littafi za mu ci gaba da karanta shi tsawon mako insha Allah. Yau Asabar, gobe Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. In Allah ya samu kammala cikin wannan kwanaki na mako, sai mu ɗauko littafi na gaba, shine littafi a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen mai suna Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda ya fi wannan faɗaɗawa, ya fi wannan tsawo. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi muna muwafaka, ya sanya darasin ya zama khalisa li wajhi, ya kuma amfanar da al'ummar musulmi da mu da za mu karanta da wannan littafi. Muna cikin zamani da al'amura suka dame a cikin shi, da waɗanda ba ahli sunna ba, ba su kuma jingina kansu ga sunna, su ne suke ko oho da karantar da aƙida, ba abin da ya dame su, ba abin da ya masu zafi, darussan su, karantarwar su, babu tauhidi, ba aƙida, babu imani. Haka zaka gani a darussan ƴan ikhwan, domin su wa'annan su tunane karantar da aƙida yana raba al'umma. Eh, gaskiya ne, karantar da aƙida dole ya raba al'umma, domin dole ya bayanin abin da daidai da wanda ba daidai ba. Karantar da aƙida dole ya bayanin wa'anda daidai da wanda ba daidai ba. Kuma wannan ai shine tushen addinin Allah. Annabawa gaba ɗaya da suka zo, ai ba mutane suka haɗu ba akan da'awarsu, rabuwa aka yi saɓanin tushen halittar halittu. Allah ya halicci halittu akan aƙida, akan tauhidi, wannan sai ya haɗa su. Kanan nasu ummatan wahida. To mutane suna kan tauhidi lokaci mai tsawo, abin da shi yake haɗa kan al'umma. Aka yi ƙarni 10 kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, Imam Bukhari ya fitar a cikin littafinsa As-Sahih. Mutane sun yi ƙarni 10, shekara 1000 suna kan tauhidi, suka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, domin tauhidi shi ke haɗa kai. Kamar lokacin da shirka ta faru a cikin wannan al'umma ko a cikin al'ummar Annabi Nuh, sai kai ya zo ya rabu.
Ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin, sai Allah ya aiko manzanni masu bishara, masu gargaɗi. Da haka in ka dubi da'awar annabawa tun farko, mutane ba su haɗu akan ta ba, rabuwa suka yi. Dan annabawa su ce ga abin da daidai, ga wanda ba daidai ba. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya sai shi, ku bar shirka. Wasu suka yadda suka karɓi tauhidi, wasu kuma suka fanɗare suka ɗore akan shirka, sai rabuwa ta samu. Haka baka iya haɗa kan mutane da abin da ba tauhidi ba, baka iya haɗa kan mutane da abin da ba aqida ba, baka iya haɗa kan mutane da abin da ba tauhidi ba. Dan wannan shine tushen addinin Allah. Kuma muka dubi cikin sunan Alqur'ani akwai Alfurqan, mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mai rarrabewa ne tsakanin wato gaskiya da ƙarya, tsakanin daidai da abin da ba daidai ba. Haka duk wanda ke tunanin yin magana akan tauhidi, yin magana akan aqida, yana raba kan mutane, wani yana cikin rudu ne kawai. Su ne shi ma suka taba haɗuwa. Dubi addinin Shi'a, tun da Shi'a ta fara ba su taba haɗuwa akan abu guda ba. Haka sufanci, yan ɗariƙu ba su taba haɗuwa akan abu guda ba. Haka yan Ikhwan, Muslim Brothers, ba su taba haɗuwa akan abu guda ba. Waɗanda suke haɗe su ne Ahlus sunna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunayen Ahlus sunna sai ya ce musu aljama'a, waɗanda kansu yake haɗe. Ya faɗi cewa al'umma ce za ta dare gida 71, 70 dukkan su ƴan wuta ne, ɗai ne ko ɗai ce kaɗai ƴan aljanna. Aka tambaye shi su wane ne, a wata ruwaya sai ce humul jama'a, humul aljama'a, ya ce su ne aljama'a. Haka yana cikin khasa'is na Ahlus sunna, wato keɓantattun abubuwa da Allah ya keɓanci Ahlus sunna da su, haɗuwar kai, bakin su ɗaya, aƙidar su ɗaya, ibadar su ɗaya, da'awar su ɗaya, manhajin su ɗaya, tare da bambancin wurare da bambancin lokuta da kuma bambancin launi da bambancin yare. In kana so ka tabbatar da wannan, karanta dukkanin littattafan aƙida na Ahlus sunna, baka taɓa ganin saɓani a tsakankanin su. Sai ka rantse da Allah, idan ka karanta littafan Ahlus sunna na aqida, kamar wuri guda Allah ya hada su, kamar sun zauna ne tare da juna sun rubuta abu ɗaya. Alhali wannan na gabas, wannan na yamma, ko wannan na kudu, wannan na arewa, amma maganar su ɗaya. Dan haka ba abin da zai hada kan al'umma ya ba su nasara sai karanta da aqida Ahlus sunna. Kuma wallahi tallahi, halin da muke ciki na tsoro da taɓarɓarewar tsaro da talauci da hawa-hawar farashi da yawan cututtuka da yawan damuwa da shiga halin ƙaƙanikayi, ba abin da ya haifar da wannan sai gurɓata aƙidar mutane. Wa allahu istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzab. To aqida karanta da yana kawo natsuwa, yana kawo arziki, yana kawo zaman lafiya, yana kawo walwala da kwanciyar hankali. Ba mutumin da yake da natsuwa, yake cikin sukuni, zuciyarsa ba ta kaɗawa dama hagu, bai cikin kunci, bai cikin damuwa, sai wanda ya karanta aqida Ahlus sunna ya santa ya aiki da ita. Sai sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da aka kai shi kurkuku yake cewa wai me makiyana suke nufi ne? Ni aljanna ta tana cikin zuciyata. To wannan kalma kamar da Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara ta, ya ce imani da ingantattar aqida wanda shi ke sadar da mutum zuwa aljanna. Shi yasa ya siffanta imaninsa da ingantattar aqidarsa da cewa aljanna ta tana cikin zuciyata. Yace daure ni halwa ce, zan keɓanta, zan natsu da bautar Allah. Kuma haka aka yi tun da aka kulle Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, musamman kullewa ta ƙarshe da an ta daure shi lokuta masu yawa, wani lokaci ya yi kwanaki, wani lokaci ya yi makonni, wani lokaci ya yi watanni, wani lokaci ya yi shekara. Ta ma kurkuku da ya yi na ƙarshe sai da ya sauƙi Alƙur'ani so 81, don ya roƙi Allah daga shigar shi kurkuku ya ce Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai ko Allah ya karɓa masa, ya ce Allahumma ya Ubangiji a'inni ala zikrik, ka taimake ni akan ambatanka, wa shukrik, da godiya gare ka, wa husni ibadatik, da kyakkyawar bautarka. To Allah ya karɓa masa wannan addu'a, ya fuskanci tilawar Alqur'ani har sai da saki Alqur'ani so 81. Rada zai cikon sauka ta 81 ya zo a cikin suratul Qamar, Inda Allah ke cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Anan ne ya ce gagarin ku nan. Yana karanta wannan aya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Yace kun kuma sun ɗauke ni daga wani gari sun kai ni wani gari. Yace kuma wannan ma buɗe ido ne. To abin muke so a cikin wannan magana shine aqida tsalkin zuciya ce, ingancin zuciya ne, natsuwar zuciya ce. Sai yasa Allah ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ko manzo Allah ya ce da aka tambaye shi, faɗa mana abin da zan yi amfane ne. Yace qul amantu billahi thumma istaqim. To ingancin aqida yana kawo natsuwar zuciya, yana kawo walwala da farin ciki. Mai ingantaccen aqida, abubuwan da ke damuwar mutane suke ruɗa su a rayuwa, mai ingantaccen aqida bai da wannan. Ka dubi tarihin sahabbai kafin su, dubi sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walakantawar kafirai, tozartawar su bata girgiza manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da yake ɗauke da shi na ingantaccen aqida. Haka sahabbai tozartarwa, cutarwa bata girgiza su ba, shi yasa suke sadaukar da rayukansu da dukiyoyinsu har suka cancanci yaban Allah. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kuma Allah ya ce fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Kaje da suka yi hijira, suka yi kaura, suka bar dukiyoyinsu da ƴaƴansu da abin da suka mallaka saboda ƙarfin imani, har Allah ya shaidi gaskiyar imaninsu, ya ce wa alima ma fi sudurihim wa alima ma fi qulubihim. To ba abin da zai inganta al'umma sai aqida ingantatta. Sannan aqida ingantatta ba ranar barin karatunta. Dan kada wani ya ce muna Allah gafarta mala wai har yaushe. Sun ma faɗa har yaushe magana kan tauhidi, aqida. Ai ba ranar bari, ba ranar bari. Domin akan wannan ne Allah ya halice mu, kuma da wannan za a rayu, kuma akan wannan za a mutu. Dan haka magana kai tunanin cewa yaushe za a ƙara karatun aqida, yaushe za a ƙara karatun aqida, ai babu lokaci. Kamar yadda Sheikh Muhammad Aman Aljami rahimahullah ta'ala yake faɗa, ya ce karatun aqida min al-mahdi ila al-lahd. Sai an fara kenan tun daga tsumman goyo har zuwa shiga kabari. Yasa kana shiga cikin kabari, aqida za a tuntube ka, man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyyuk. Saboda muhimmancin aqida, ba za ta tambaye ka sallah, azumi, zakka, aikin haji ba, sai an fara tambaye ka ingancin aqidar ka game da Allah, ingancin aqidar ka game da addini, ingancin aqida game da manzon Allah. Manzon Allah ka bi ko shehunnai, manzon Allah ka bi ko limamai. Haka aqida ba ranar bari, domin sai ta inganta ta tabbata, sannan wannan addini yake inganta ya tabbata. Dan haka da ku shiga cikin rudu. Ku duba a yau wanda suka bakaranta da aqida, kamar na ga muku a da, za ga 'yan shi'a, 'yan ɗariƙu, ba abin da ya dame su game da aqidar Qur'ani da Sunna, aqidar Ahlus Sunna, ba abin da ya dame su karantar da wannan. 'Yan ikhwan ma haka. Tamma abin bakin ciki, wasu da ke jingina kansu ga Ahlus Sunna, ka saurari darussan suka ji, galibi sun koma ga abin da mutane suke shawa. Mutane suna shawa a caccake gwamnati, sai suka ɗauki wannan layi. Mutane suna shawar labarin jarida, sai suka koma wannan layi. Mutane suna da shawar labarin mata, sai suka koma wannan layi. Fadallu wa adallu. Da haka ƴan uwa, kowa ya bincike kansa game da karatun aƙida da fahimtar ta. Wannan littafi mun zaɓe shi domin kasance shi matakin mabuɗi da kuma sauƙin littafin. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu littafin albarka. Lakca ce wadda bata wuce awa guda ba, malam ya gabatar da ita, ko dai a Ta'if ko a Riyadh, shekaru aru aru da suka gabata. Sannan aka dawo aka ruce wannan lakca din. Littafin yanzu ya bazu, ya yaɗu a ko'ina a duniya. Shekaran jiya nan ce mai sai littattafai a nan Guso ya kawo shi, sai gashi ya kawo. Ta ka duk inda ka je ka ce a baka littafi al-aqidatu sahiha wa ma yudadduha, za a ɗauko maka wannan littafi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfana da mu da abin da ke cikin wannan littafi. Kamar na ga muku tsarin karatun, Malam Abdul Karim Na'ibi zai ja baki guda guda, dake dake ne, kuma in yi fasara. Da fata Allah ya dace da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه. أما بعد، فلما كانت العقيدة الصحيحة هي أصل دين الإسلام وأساس الملة، رأيت أن تكون هي موضوع المحاضرة.
Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, wanda na sha bayani akan tarihinsa, da aka yana ji ba sai na sake maimaitawa ba. Rayuwar wannan malami rayuwa ce mai albarka, tun yana yaro ƙarami kafin ya balaga ya hadace Qur'ani.
Bai wuce shekara 20 ba idan sai ya ciwo har ya rasa idanunsa, amma wannan bai canza komi a cikin rayuwar shi ba, inda ya ci gaba da neman ilimi a wajen fitattun malamai har Allah ya kai shi matsayin da ya kai shi. Aka wayi gari Saudiya shine shugaban masu ba da fatawa duka. Kafin haka ya yi zama mataimakin shugaban jami'ar Madina, har ya zo ya zama shugaban jami'ar Madina, ya zama shugaban Allajinatu Da'ima, manyan malamai masu bincike mai zurfi da kuma ba da fatawa. Ya riƙe mukamai da dama bayan ilimi da matsayin da yake riƙe da shi na matsayin minista, ya kuma ci gaba da ayyukan jinƙai da tallafi a cikin rayuwarsa. Ba a samu wani malami ba a nan kusa wanda Allah ya ma rayuwarsa albarka ta fuskar tallafi. Albashin shi yana karewa ne wajen tallafa ma mutane. Wasu ya sa musu albashi domin da'awa, wasu kuma ya sanya musu albashi domin tallafi da biya musu haya ko gina musu gidaje. Allah ya ma rayuwar wannan malami albarka. Ya wallafa littattafai daban-daban, ya yi sharhi ga littattafai daban-daban, musamman Sahihul Bukhari, sharhinsa Fathul Bari, ya masa ta'aliki. To cikin ayyukan da yayi akwai gabatar da wannan muhadara. Yake cewa karanta ɗaya bayan ɗaya, ya ce godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗai, tsira da aminci Allah tabbata ga wanda ba wani annabi bayansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آله.
Kuma tsira Allah da amincin Allah su tabbata ga alayensa da sahabbansa.
أما بعد.
Bayan haka,
فلما كانت العقيدة الصحيحة
malai ya ce da aqida ingantatta ta zama ita ce tushen addinin musulunci kuma ita ce asasin addini.
هي أصل دين الإسلام وأساس الملة، رأيت أن تكون هي موضوع المحاضرة.
To sai ga ya kamata ta zama ita ce mawdu'in wannan muhadara. Wannan yana cikin nasihar malamai Ahlus sunna ga mutane. Muhadara aka nema ga malam, aka tara jama'a ba tare da an kayyade mashi cewa Allah gafarta malam, muna so ka yi magana kan kaza ba. Sai ya ce saboda muhimmanci aqidar musulunci na ga ya dace ya zama mawdu'in da za mu tattauna shine aqida, magana kan aqida ingantatta. Wanda wannan shine nasiha ga al'umma. Wata rana ma kamar yadda wani malami ya yi sharhin wannan littafi yake faɗa, ya ce an taɓa wani taro na malaman jami'a zalla, daga profesa sai dokta, aka nemi Bin Baz ya zo ya gabatar da wata kalma ga malaman jami'a. Kowa na tunanin za a zo a ji abin da ba taɓa ji ba. Kowa ya yi shiri, an kashe kunne, ana jiran mai malam zai ce. Malam yana hawa, ba abin da ya fara shi sai magana kan aqida. Yayi magana kan tauhidur rububiyya, uluhiyya, al-asma was sifat. Dan ya gwada ma wayannan malamai tsakanin profesa da dokta cewa babu sama da wayannan abubuwa din. Dan ka san da an ce wannan taron malamai ne ka zo ka yi magana, to sai ga mutum na ƙoƙarin kakale da ƙoƙarin zuwa da wasu abubuwan da ba taba ji ba, sawa'un masu amfani ne ko marasa amfani ne, dan dai ya burge. Amma Bin Baz sai nuna masu ba abin da ya fi sanin tauhidi da kashe-kashen shi muhimmanci. Da kada zaman ka profesa ko dokta ka manta da wannan janibi mai matuƙar muhimmanci wanda akan shi Allah ya halitta, akan shi Allah ya ko manzanni, akan shi Allah ya saukar da littattafai. Kuma ko oho da wannan ɓangare ya ba propose abin nan wasu da ya ba wani professor ko wani doctor ya ta ba su ruwa. Sai ga wata rana mutum ya zo yana so ya magana kan tauhidi, ya kasa ba mawdu'in haƙƙinsa, dan ya manta da shi, ya koma yana kakale kakalen da bai da amfani, ya bar tushen addinin da annaba da manzanni suka zo da shi. To sannan cewar da malam yayi aqida, kalmar aqida daga al'aqdu ne. Ya an ce aqd ana nufin kullu abu, kuma kulli wasiq, kulli mai ƙarfi, ka daura abu ka kulle kullin da ba iya kwancewa, shi ake ce ma aqida. Sannan aqida suna ne na shari'a, kamar yadda Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Al-Abbad yake cewa, ya ce wasu ƴan ikhwan suna cewa ai aqida bata zo cikin Qur'ani ba, abin da zo cikin Qur'ani shine imani, baka ganin lafazin aqida cikin Qur'ani. To wannan magana jahilci ce, babu shakka. Kamar yadda tauhidi yake suna na shari'a, al-iman shi ma yake suna na shari'a, haka al-aqida suna ne na shari'a, ba suna ba ne wanda malaman ahli suna suka fara suka kaga ko kusa. Domin Imamu Darimi a cikin sunan ɗin shi, kamar da malam yake faɗa, ya fitar da wani hadisi ingantacce wanda ke tabbatar da cewa kalmar aqida ba baƙuwa bace, kalmar aqida annabi ne ya fara faɗin ta. Domin ya ce a cikin wannan littafi Sunan Darimi, ya ce salasatun la ya'qidu alaiha qalbu mu'minin, salasatun la ya'qidu alaiha qalbu mu'minin, ko wani lafazi mai kama da wannan, illa da halal janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda uku ba wata zuciya ta mumini da za ta kudirce su face ya shiga aljanna. Kaga sai amfani da ya'qidu, tushe aqida, dan daga aqada ya'qidu ne.
Dan haka aqida ba wani bakon abu ba ne, illa dai ƴan ikhwan ganin ahli sunna suna yawaita magana aqida aqida, sai suka nemi su kushe abun. Ina tuna da dadewa akwai wata mujalla ta ƴan almuntada da ake ce ma albayan, sun ware wani babi suna magana kan aqida, sai suka ce wai lafazin aqida bai zo a shari'a ba. To wannan magana tasu ba gaskiya ba ne. Kun ji, lafazin aqida ya zo a cikin sunan Darimi. Manzo Allah ya ce abubuwa guda uku babu wata zuciya ta mumini za ta kudurce su. Wannan shi ma'ana aqida, kudurcewa, face ya shiga aljanna, sannan sai faɗe su. To malai ce saboda muhimmancin aqida na ga ya dace wannan muhadara ta kasance akan aqida. Na'am.
ومعلوم بالأدلة الشرعية من الكتاب والسنة أن الأعمال والأقوال إنما تصح وتقبل إذا صدرت عن عقيدة.
Malam ya ce kuma abu ne sananne cewa ayyuka da zantuttuka suna inganta, ana kuma karɓar su idan suka tizgo daga aƙida ingantatta. Allahu akbar. Wannan shine abu na biyu da ke nuna muhimmancin aƙida wanda malam ya kawo a nan. Duk wani zance, duk wata magana da zaka yi, duk wani aiki da zaka yi, Allah ba zai karɓe shi ba sai in ya cizgo, wato ya samu tushe daga aƙida ingantatta. Dan haka zikiri, hailala, salatin annabi, istighfari, tuba da mutum zai yi, dukkaninsu in ba su zo daga mutumin da yake aƙidarsa ingantatta ba ce, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Sai kai ta zikiri, kai ta hailala, kai ta salati a banza, domin aƙida ka gurɓatatta ce. Haka sallah, azumi, zakka duk da za a yi, in dai ba su cizgo daga wanda ke da aƙida ingantatta ba, wato ba su fito daga wanda ke da aƙida ingantatta ba, Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana cikin abubuwan da ya sa malam ya zaɓi gabatar da wannan muhadara akan aƙida.
فإن كانت العقيدة غير صحيحة بطل ما يتفرع عنها.
Fa in kanat al-aqidatu ghayru sahiha batalat ma yatafarra'u anha. Idan aqida ba ingantatta bace, to duk abin da ya rassa na aiki ko zance sai Allah ya karɓa. Ba abin da Allah zai karɓa na rassan ayyuka matuƙar aqida bata inganta ba. Na'am.
كما قال تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله من الخاسرين.
Allahu akbar. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kafirce mai imani shine aqida ingantatta, faqad habita amaluhu, aikin shi ya roshi, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira yana cikin masu hasara. Kaga bacewar aqida shine bacewar zantuttuka da ayyuka. Da haka wallahi duk wanda yake mai gurbatatta aqida, dan shi'a ne, dan dariƙa ne, kada abin da yake ya burge ka, wallahi aikin banza ne, domin aqidar sa bata inganta ba. In ka tambaye shi na Allah, sai ce maka yana ko ina. In ka ga mai sifofin Allah, sai musunta ce bai yadda ba, ba a ce Allah na da kaza, ba a ce Allah na da kaza. To matuƙar ba jahili ba ne, matuƙar ba yana da wata shubha ba ne, wannan ya shiga cikin cewar Allah wa man yakfur bil iman, wanda ya kafirce mai imani faqad habita amalu, aikin sa ya ɓaci, wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma yana cikin masu hasara. Yana kuma cikin imani da Allah, ka yadda da cewa yana da sifofi na kamala. Cikin sifofinsa ya daidaita akan al'arshi, shi da kanshi yana sama, amma ilimin shi yana ko ina. In kace shi da kanshi yana ko ina, to ka kafirce mishi. Allah kuma ya ce wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya kafirce mai imani, ayyukansa sun roshe, kuma ranar alkiyama yana cikin masu hasara. Kaga wannan yana cikin abubuwa masu nuna muhimmancin karantar da mutane aqidar Ahlus sunna. Da mutane da dama san ta ba, mutane da dama sun kafirce mata, mutane da dama suna cikin jahilcinta. To magana akan ta, maimaita magana akan ta, jaddada magana akan ta, karanta da littafan aqida yana cikin abin da ya tsamar da mutane, ya zama su kafirce mai imani ba, ba su kuma yi hasara ayyukansu ba, ba su kasance kuma su hasara gobe kiyama ba. Na'am.
وقال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Kuma Allah ya ce yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cika maki annabawa, limamin annabawa, dan lelan Allah, duk da matsayin shi a wajen Allah, amma Allah ya fuskantar da wannan magana gare shi, ya ce wala qad uhiya ilaik, lalle haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablik, an kuma yi wahayi zuwa ga waɗanda suke gabaninka, la in asharakta, in kai shirka, la yahbatanna amaluk, ayyukanka za su roshi, wala takunanna min al khasirin, kuma lallai zaka zama cikin masu hasara. To manzo Allah fa kenan. Haka danke shi annabawa su ma Allah ya faɗi irin wannan magana game da su gaba ɗaya. Kusan ya zano annabi 18, manzo 18 a cikin suratul an'am. Ƙarshe yake cewa bayan yabo da jinjinawa gare su, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da sun yi shirka da duk ayyukan sun roshe. To kaga wannan ma yana cikin abin da ke nuna muhimmancin karanta da aqida, domin hana mutane fadawa cikin shirka wanda ke sa aiki ya roshe. Allah kiyashe mu.
والآيات في هذا المعنى كثيرة.
Mala ya ce wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratu. Ayoyi da ke da irin wannan ma'ana suna da yawa. Wani yana cikin ɗabi'ar Bin Baz, yana halarto da ayoyin Alkur'ani masu magana kan maudu'i ɗaya, masu magana kan abu ɗaya. Shi yasa lokacin kana sauraron Bin Baz ko kana karanta abubuwan da aka rubuta cikin abubuwan da ya faɗa, sai ya gana ta ruwan ayoyi, kai ta mamaki. To kaga yanzu ya kawo ayoyi guda biyu, zai kawo maka ire-iren su so 10, ire-iren su so 100 a cikin Alkur'ani, amma saboda takaitawa, domin abun nema ya riga ya samu, sai ya ce wal ayatu fi hadha al ma'ana kathiratu. Ayoyi da ke da irin wa'annan wannan ma'anar suna da yawa, da ke nuna muhimmancin aqida, da ke nuna wanda ya kafirce mu aqida ayyukan sun roshe, wanda ya kafirce mu aqida ayyukan sun roshe. To kaga tun da kafirce mu aqida yana sa ayyuka su roshe, to dole fa a yi ma mutane bayani su san menene aqidan nan, su kiyaye shirka domin gudun kada ayyukan su roshe. Na'am.
وقد دل كتاب الله المبين وسنة رسوله الأمين عليه من ربه أفضل الصلاة والتسليم.
Mala ya ce ayoyin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, aminci Allah ya tabbata gare shi, sun yi nuni akan
على أن العقيدة الصحيحة تتلخص في الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Ala anna aqidata sahiha, akan cewa aqida ingantatta ta talakhasu, tana takaituwa akan imani billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari ko. To wannan su ne tushen asalin aqidar musulunci. Duk aqidar da kaji Ahlus sunna suna magana akan ta, wa'annan abubuwa din imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da imani da ranar ƙarshe da imani da kaddara, to suna takaituwa a cikin wa'annan abubuwa din gaba ɗaya. Duk wata matsala za a yi magana kanta, wa'annan abubuwa su ne. Duk wata matsala za a yi magana kanta akan aqida, a cikin aqida wa'annan su ne tushe. To sannan rassa da sauran aqida za ta yi daga wa'annan abubuwa din guda shidda.
فهذه الأمور الستة هي أصول العقيدة الصحيحة التي نزل بها كتاب الله العزيز.
Fa hadhihi al-umur as-sitta, wa'annan al'amura guda shidda, hiya usul aqidati sahiha, su ne tushen aqida ingantatta, allati nazala biha kitabullahi al-aziz, wanda littafin Allah mai girma ya sauka da bayanin su. To kaji inda aqida Ahlus sunna ta zama gagara badau. Wallahi tallahi mala, in zaka tsura dan Shi'a aqida nan taka ina take cikin Qur'ani, Allah ba zai fitar maka ba. In zaka tsura duk ɗan dariƙa kaf ka ce musu aqidan nan taku ina take cikin Qur'ani, aqidan nan taku game da Allah, aqidan nan taku game da manzon Allah, a ina take cikin Alqur'ani ko sunna, wallahi ba za su iya kawo maka ba. Amma su Ahlus sunna inda suka buwaya aqidar su Qur'an ne ya sauka da ita. Shi za ga littattafan mu na aqida Ahlus sunna ba su rabuwa da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ƙwarai, in mun ce maka Allah na sama, sai mu ce maka Allah ya ce a amintum man fis sama'i, sai mu ja maka aya. In mun ce ya daidaita akan al'arshi, sai mu ja maka ar-rahmanu ala al'arshi stawa. To ita aqida ingantatta, aqidar Ahlus sunna, Qur'ani mabuwayi shi ya sauka da ita. Da haka aqida Ahlus sunna wahayi ce.
وبعث الله بها رسوله محمدا عليه الصلاة والسلام.
وبعث الله بها رسوله محمد عليه الصلاة والسلام. Kuma wannan aqida ce Allah ya aiko manzo Allah da ita. In muka dubi rayuwar manzo Allah duka da wannan aqida ce yazo, kuma wannan aqida ce ke bayani, ba kamar yadda ya shahara ba, wasu na cewa annabi ya shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi a Makka. Wannan kusuri ne. Da'awar annabi zuwa ga tauhidi bata takaita akan shekara 13 ba. Da'awar annabi duk rayuwarsa ce, rayuwar dai annabta da manzanci duka karanta da tauhidi yake yi. Da haka rayuwarsa a Makka shekara 13, da ta Makka da ta Madina shekara 10, duk ta tauhidi ce. Har da annabi zai rasu da kalmar tauhidi ya cika, ya ci kira al'umma ta zuwa ga tauhidi, yana gaya musu Allah ya la'ani Yahuda da Kiristoci, sun riƙi kaburburan annabawansu masallatai, ku kada ku yi haka. Da haka magana kan tauhidi ba ta kaita a cikin shekara 13 da annabi ya a Makka ba. Rayuwarsa ta annabta gaba ɗayanta akan tauhidi ne. Da haka bayan mala ya ce aqida ingantatta Qur'ani ne ya sauka da bayaninta, kuma Allah ya aiko annabin shi da ita.
ويتفرع عن هذه الأصول كل ما يجب الإيمان به من أمور الغيب.
ويتفرع عن هذه الأصول كل ما يجب الإيمان به من أمور الغيب. ما لا يشي وإنن تسا Guda shidda, imani da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar ƙarshe da imani da kaddara. To duk abin da ya wajaba a yi imani da shi na al'amuran gaibi, to daga nan ne yake yin rassa. Duk abin da imani da shi wajibi ne cikin al'amuran gaibu, to tushe za a ga imani ne da Allah, ko imani ne da mala'iku, ko imani ne da littattafai, ko imani ne da ranar ƙarshe, ko imani ne da kaddara. To da haka yana da matuƙar matuƙar muhimmanci a duk lokacin za a yi magana kan aƙida a fara sharhin wa'annan tussa, wa'annan asulla, wa'annan shika-shikai. Mutanen sun meye imani da Allah, a yi musu bayani. Imani da Allah ya ƙunshi kaza da kaza da kaza da kaza. Imani da mala'iku ya ƙunshi kaza da kaza. Imani da littafai ya ƙunshi kaza da kaza. Imani da annabawa da manzanni ya ƙunshi kaza da kaza. Imani da ranar ƙarshe ya ƙunshi kaza da kaza. Imani da kaddara ya ƙunshi kaza da kaza. Wanda bayani akan wannan daki daki zai zo insha Allah a cikin karatunmu na littafin al-aqidatu Ahlus Sunnah wal Jama'a na Muhammad Salih bin Uthaymeen. In ya zo kan imani da Allah, sai ce imani da Allah ya ƙunshi abubuwa guda huɗu, sai ya zano su. Haka wajen mala'iku, imani da mala'iku ya ƙunshi abubuwa guda huɗu ko guda uku, sai ya zano su. Haka annabawa, haka littattafai, haka ranar ƙarshe, haka kaddara, zai bi su ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
وجميع ما أخبر الله به ورسوله.
Da kuma dukkanin abin da Allah da manzan Allah suka ba da labarin shi. To tushen su wa'annan shika-shikai guda shida da muka ji.
وأدلة هذه الأصول الستة في الكتاب والسنة كثيرة جدا.
Wa adillatu hadhihi al-usul usul sitta fil kitabi was sunna kathiratun jidda. Dalilan wa'annan shika-shikai a cikin Alkur'ani da sunna suna da yawa, wanda yanzu malam zai ambaci wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani da suke nuna tushen imani da Allah da mala'iku da littattafai da annam da manzanni da ranar ƙarshe da kuma imani da kaddara, wanda wannan shine darasin mu na gobe. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.